Zo mu tafi.
Kai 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 kai. Ni fa bana son shiga Bikram. Gida ni zan tafi, kaji ko?
Ke, da Allah kada ki ji tsoro. Babana da babata masu kirki ne, suna kallon ki na san za su so ki. Kawai ki zo mu je, kada ki damu. Yay! Mu ne muka fara da hawa wallahi.
Ana dawa wallahi mu ne nan.
Ɗana, mu ne na farko aiko?
Eh mana, mu muka fara da.
Tai mu ne muka fara da ko?
Mu ne na farko.
Ƙarya ne, mu muka fara.
Mu ne muka fara.
Mu ne muka fara mana.
Ya kake mu ne.
Na gaya miki cewa mu ne muka fara.
Mu ne nan.
Mu ne. Mama, wannan ita ce Anaga.
Watakan abin da kake yi a cikin makarantar ko? Hatta kai da ka fara yawo da 'yan ajinku ko? Ba ka zama karatu ko?
Haba ke kuwa, ki tsaya ki fahimce shi mana.
Mama, soyayya muke da ita.
Ba wai soyayya da kake yi bane wani abu. Na fi so in ga na zaɓan ma matar da tafi dacewa da kai ne. Shine dalili na.
Mama, ita ma wannan halin nata irin naki ne mama.
Shikenan. Zan mata wasu tambayoyi. Idan har ta amsa min daidai, sannan zan yarda da ita.
Ta yaya mama zaki ce daga zuwanta zaki mata tambayoyi?
Ina sauraron ki, anti.
Shikenan. Tsakanin kwai da kaza, shin kaza ce farko ko kuma kwai ne farko?
Kaza ce, anti.
Na ji wannan. Mota ce mai ɗiban mutum uku kacal, kuma ke ce direban mota. Kuma motar nan ba yadda za a ta ɗauki mutum sama da uku. Sai kika zo wucewa, sai kika gama a tsaye. Da ni da Bikiram da babansa. Idan kika tashi wa za ki ɗauka kuma wa za ki bari?
Ni zan sauka daga motar ne, sai in baku sai ku hau da su Bikiram.
Ga wata tambayar. A cikin 53 sai aka ɗebe uku, kuma sannan sai a zo a tara da uku, saura nawa kenan? Lokaci.
53 daidai ke da anti.
Haka ne, ta ci ta ci.
Da kyau.
Haka nake so na ga na samu surika wanda gudun kwakwalwarmu zai zamto ɗaya, ba wai wacce zan fita ba.
Gaskiya faɗa na kai ɗinnan ba banza ba, dan wallahi kyakkyawa ce yarinyar.
Anaga? Menene ya faru kuma?
Sai na ce ki dana dorawa a sama nan jibi da tun kuma yanzu ya faɗo.
Bari in ɗauki Anaga na je na kai ta gida na ajiye ta.
Shikenan ɗana, ku tafi kawai.
Wuya maganin minista kuwa.
Wallahi abin da daura kai kawai wani abu ne ba a kawo mai, yana shaka sai ya gana asibiti kuma an rasa wanda ya kawo masa.
A sunan chemical ɗin ma Ampex.
To ƙarin bincike dai akan ta.
A matsayin ka na ministan tsaro, me zaka iya cewa?
Yana waya yanzu ba ganin wanda suka kai masa ba.
To mu ta yaya ne za mu sani? Wannan kes ɗin ne mun miƙa wa 'yan sanda, kuma nan da wannan lokaci da kansu ne za su zo su yi muku bayani domin saura karan magama.
Yaya, yaya, wallahi sai na shage shi, wallahi ba zan taɓa ƙyale shi ba. A cikin baukarin tabe da ke ni yaya, ba zan ƙyale shi ba.
Haba kai ko bin ko kai ne na sa zuciyarka tana hawa, kai da ban san ka da fushi ba, me kuma na tayar da hankali yanzu? Kana ji na ma yanzu nan zan aika a kirawo man kai, ina so na tura ka mun bai, akwai wani aiki da za ka yi min. Wannan su ne bayanan ma za ka kai wa mai gida, ka ce masa wannan gashi ni ne na turo ka.
Kada ban da in gan sharaye.
Wayo, to ba mu san wani yaro ne su barbare shi ba.
Anti, wai baba yana zuwa nan yayi addu'a? Da alama dai idan aka yi addu'a anan ana saurin amsawa.
Haka ne jikata, mutane da yawa suna son zuwa nan saboda kana yin addu'a carab sai kaga an amshe maka abakka da wuri. Hatta kakanni na ma da kika gani anan suke addu'a.
पंडित जी, अनघा नाम से पूजा दीजिए। ओम।
उन्हें याद कीजिए, मैं मंत्र बोलता हूँ, मेरे साथ दोहराइए। ओम उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात् स्वाहा भुवः भुवः। ओम सरजूम राम ओम। पुनः एक बार और। ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टि।
Menene kike yi a nan jikata? To mu tafi kin ji, domin nan ba gurin tsayawa bane.
पंडित जी, अनघा नाम से पूजा दीजिए। ओम।
उन्हें याद कीजिए, मैं मंत्र बोलता हूँ, मेरे साथ।
Kaka, ki zauna a nan, yanzu nan zan je in dawo.
Ina ne kuma zaki?
Bandaji.
Na miyata?
Wace yarinya ce naga mutanen nan suna addu'a a kanta?
Abuja wace yarinya ce wadda suke so?
Oh, suna yi mata addu'a ne dama?
Ina ya ta so suke yi su jawo kansa domin ya fara soyayya da yarinyar.
Me? Me kake cewa?
Sunan yaron Bikiran.
No! Menene faru? Anything wrong?
Ina ka je ne tun ɗazu ina nan ina ta jiran ka.
Ki yi haƙuri shikenan.
Na ga kawu da anti sun je wajen bauta.
Anya kuwa Anaga?
Baka sani ba?
Ni tun da iyayena suka haife ni, ban sani ba suna yin bauta ma ko ba sa yi. Ni dai da idona ban taɓa ganin su ba.
Bikiram ka da Bikiram ya ishe ka haka.
Ka ga ta da Allah.
Da gaske ba nake faɗa ma, amma ka ɗauke ni kamar wata mahaukaciya.
Ke ce na jikin man wata iri tambaya. Me dan iyayena sun je gurin bauta to?
Mamanka da abbanka sun je sun yi maka addu'a ne akan wuta, ba wai a kaina ba. Dama akwai wacce suke so su baka bani ba.
Ke, are you mad? Ni ne zaki zo da magana raina hankali?
Ba raina hankali ba, kai dai zaka raina mun hankali. Duk ido na na gasu suna yi ba gayan akai ba. Ko kaɗan ba sa so su ga mun kasance muna tare da kai. Ni ma kuma ba zan zauna tare da kai ba saboda iyayenka ba sa so na.
Duk abin da zamu yi ne da ke tsaya iyakanmu. Kada ki ƙara saka iyayena. Iyayena nawa ne?
Ni kuma?
Ana ga ki haƙuri. Zuciya ce ta kwashe ni ne haka. Amma na san ba za su yi haka ba. Ba za su aikata abin da yake zargin su ba. Ba dai su ke gani ba. Za ta yi wa wasu dai mutanen ke gani. Amma dai ba su ba gaskiya. I'm very sorry. I'm really sorry, Anaga.
Na gode. Ba abin da zan ce ma sai dai in ce na gode. Kuma ina baka haƙuri. Duk yau shi kenan. Ko sau ɗaya kaka ƙara tuna da ni domin ban da wani amfani a rayuwarka. Kuma idan har na tafi kada ka sake nema na.